Dangote ya kimanta cewa masu zagon ƙasa a harkar mai a Najeriya sun fi masu safarar ƙwayoyi hatsari. Kotun Ƙoli ta ba shugaban ƙasa damar dakatar da gwamna. Najeriya ta musanta leƙen asiri kan jirginta da ya maƙale a ƙasar Burkina Faso. Ga labaran tare da ni Abdullahi Garba Jami. Aliko Dangote, attajirin nan da ya iskar gas a Najeriya da ya kira Oil Mafia sun fi hatsari fiye da masu safarar muggan ƙwayoyi. Ya bayyana cewa an saci kayan matatar man tasa ta Dangote da darajarsu ta kai kimanin dala miliyan 82, lamarin da ya janyo ƙarin tsaurara tsaro a matatar. Dangote ya ce an yi gagarumin zagon ƙasa har da cire muhimmin sashe daga babbar injin tukunyar sarrafa man da kuma lalata bututun man fetur a ƙasa. Ya ce waɗannan ayyuka na nufin kassara aikin tace mai a cikin gida domin ci gaba da dogaro da shigo da shi fetur ɗin. Rahoton Hukumar Ƙididdiga ta Ƙasa NBS ya nuna cewa adadin motocin da ake shigowa da su a Najeriya ya kai kimanin na kuɗi naira tiriliyan 1.1 a watanni 9 na farkon shekarar 2025, sama da naira biliyan 894 da aka samu a irin wannan lokaci a shekarar 2024. Rahoton ya ce duk da faɗuwa a zangon farko da na biyu na shekarar sakamakon rashin tabbas a kasuwar kuɗin waje, zango na uku, wato watan Yuli zuwa watan Satumba, ya samu gagarumin tashin gwauron zabo, inda shigo da motocin ya ƙaru da kaso 45.3 daga cikin ɗari zuwa naira biliyan 527.9, abin da ya ɗaga darajar watanni tarar gaba ɗaya. Jaridar Punch ta rawaito cewa Amurka ce tafi kawo motoci a Najeriya, inda ta ɗauki kaso 41.2 daga cikin ɗari na shigo da motoci a lokacin, sai Afirka ta Kudu da kuma Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, wato United Arab Emirates. Kotun Ƙolin Najeriya ta yanke hukuncin cewa shugaban ƙasa na da ikon dakatar da zaɓaɓɓen jami'in gwamnati a lokacin da aka ayyana dokar ta ɓaci a wata jiha. Kwamitin alƙalai bakwai ne dai suka yanke wannan hukuncin, inda alƙalai shida suka amince da matsayar kotun, yayin da alƙali guda ɗaya ya bayar da ra'ayi na daban. Ƙarar dai ta fito ne daga gwamnatin jihar Adamawa tare da waɗansu jihohi guda 10 da gwamnoninsu ke ƙarƙashin jam'iyyar PDP, inda suka ƙalubalanci matakin da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ɗauka na ayyana dokar ta ɓaci a jihar Rivers a watan Maris na wannan shekara, tare da dakatar da gwamna Siminalayi Fubara da dukkanin 'yan majalisar dokoki na jihar tsawon watanni 6. Kotun ta ce tunda kundin tsarin mulki bai fayyace irin matakan gaggawar da za a ɗauka ba, hakan na baiwa shugaban ƙasa damar amfani da fahimtarsa wajen yanke hukunci kan matakin da ya dace. Dakarun Operation Mesa tare da haɗin gwiwar sojin sama da 'yan sanda sun ceto mutane uku daga cikin biyar da aka sace a ƙauyen Lakwaya cikin ƙaramar hukumar Gwarzo a jihar Kano. Jami'in hulɗa da jama'a na runduna ta uku, Kyaftin Babatunde Zubairu, shine ya tabbatar da cewa an samu nasarar ceto mutane uku, yayin da ake ci gaba da ƙoƙarin gano sauran guda biyu da kuma cafke masu aikata laifin. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa harin ya faru ne a daren Lahadi a Zurin Mahauta, inda mazauna yankin suka nemi ƙarin tsaro sakamakon yawaitar hare-haren 'yan bindiga. Rundunar Sojin Sama ta Najeriya ta musanta jita-jitar da ke cewa jirgin ta ƙirar C-130 da ya sauka ba tare da shiri ba a Bobo Dioulasso, ƙasar Burkina Faso, ya je aikin leƙen asiri ne a ɓoye. Rundunar ta ce rahoton ƙarya ne kuma ba shi da tushe, tana mai jaddada cewa jirgin na kan hanyarsa ta zuwa Portugal domin gyara, kuma saukar gaggawa da ya yi ta faru ne saboda dalilai na tsaro bisa ƙa'idojin sufurin jiragen sama na duniya. Bayanai daga jaridar The Nation sun ce wata majiya daga rundunar sojin saman ta ce jirgin yana ɗauke da dukkanin takardun izini kuma a bi dukkanin matakan da doka ta tanada. Ƙarshen labarin kenan, sai dai kafin mu ban kwana ga bitar muhimman kanunsu. Aliko Dangote ya kimanta cewa masu zagon ƙasa ga harkar mai a Najeriya sun fi masu safarar ƙwayoyi hatsari. Kotun Ƙoli ta ba shugaban ƙasa damar dakatar da gwamna a Najeriya. Najeriya ta musanta leƙen asiri kan jirginta da ya maƙale a Burkina Faso. Ƙarshen labarin kenan. A madadin dukkanin waɗanda suka hidima domin ganin labarin sun zo muku a daidai wannan lokaci, ni da na gabatar, Abdullahi Garba Jani, nake cewa mu kasance lafiya.